Ina daga cikin mutanen Badar. Allah ya ce duk mutumin da ya halarci Badar Allah ya gafarta masa. Ki tsine masa. Sai ta ce ke baki san abin da ake bari a gari. Ta ce menene? Ya ce kin ji da Mista da Abdullahi bin Ubay bin Salul da wane ne da wane ne su huɗu suna ta yada magana wai Safwan mutumin ki ne, kun yi zina da shi sannan ya ɗauko ki. Ta ce wannan magana yanzu mutane sun ji. Ya ce ko ina ana ta yi. Ka san sanda ake maganan ka ba za ka ji ba, ran da ka ji to ka gama fursu da ke a wajen mutane. Wannan magana sun ji ce ko ina sun ji. Ta so mu samun sauƙi, ciwo kuma ya dawo danye. Manzon Allah dai ranar sai ya zo gidansu ya same ta. Abin ya dame shi ƙwarai. Kun ga bai san gaibu ba, ko ya san gaibu? Da ya san gaibu sai ya san komai da komai. Masu cewa annabi ya san gaibu kenan ƙarya suke yi. Bai san gaibu sai abin da Allah ya sanar da shi. Sha abin da ake zargin ki akai ɗin nan, in kin san kin yi ya kamata ki faɗi, mu san abin da ya kamata mu yi. Ta ce to ni yanzu ba zan ce na yi ba, zan ce ban yi ba, domin idan na ce na yi dama shi mutane ke so, in kuma na ce ban yi ba ba za a yadda ba. Saboda haka Allah shi zai fidda ni. Manzo Allah bai bar wajen ba sai da Allah ya saukar da ayoyi 18 a cikin Alkur'ani. Ayoyin nan suna tsarkake Aisha cewa abin nan ƙarya ne, sharri aka mata. Saboda haka in ka nemi ka ɓata mutum ba da haƙƙinsa ba, ka nemi ka masa sharri don ka bakanta shi, ka musguna shi, ka ɓata shi a wajen mutane ba da haƙƙinsa ba, abin da kai nan sai Allah ya juya sai ya zama ɗaukaka gare shi, kai kuma sai kai ta zama cikin baƙin ciki, ba za ka zauna lafiya. To a nan sai aka ce ki gode wa, wato ta gode wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce gode mishi akan me? Allah kada zan gode masa. Ga wanda ya kuɓutar da ni Allah da ayoyi 18, shi ya kamata in gode masa. An gode ma annabi akan me? Ba ya san magana ba tun da. Saboda haka a nan shine Allah yake cewa innal ladhina ja'u bil ifki, haqiqa waɗanda suka zo da ƙarya mai muni ɗin nan ala Aisha, akan Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha, yadda Allah ya tabbata gare ta, usbatun minkum. Allah ya ce ya ku jama'a musulmi, wasu jama'a ne daga cikin ku, ba wasu ba ne, wasu munafukai ne daga cikin ku suka ɗauki wannan magana suka yayata domin su suka yayata magana don su bata mata kai. Sai Allah ya ci gaba da bayani kuma yana cewa la tahsibuhu sharrun lakum, kada ku yi tsammanin wannan abin sharri ne gare ku, bal huwa khairun lakum. Allah ya ce a'a, alkhairi ne gare ku. Ko sai kuma me ya ce?
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم.
Likulli mar'in minhum, kowane mutum daga cikin su wato ina da irin abin da ya sana'anta, wato irin abin da ya ɗauka da zunubinsa, kowa da irin laifinsa da ya ɗauka ciki. To Aisha ta ba da da labari akan yadda abin ya faru. Sai ta ce wa asalin kissa, asalin kissan, qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha ta ce yadda Allah ya tabbata gare ta, kana zalika fi gazwatin, wato wannan ya faru ne a cikin wani yaki. Ta'ane tana nufin gazwatul Muraisi, ana kiran yaƙin gazwatul Muraisi. Wato samma ailan gazwatul Bani Mustaliq, ana kiran yaƙin kuma gazwatul Bani Mustaliq. To Aisha ta ce wa zalika bada ma anzala hijab, bayan Allah ya saukar da kulle, ya ce ayi kulle ne abin ya faru. Fa faraga minha wa raja'a, manzon Allah ya gama da wannan yaƙin, wato ya dawo, wadana min al-Madina, ya kusa da Madina. Wa adana bir rahil laila, sai nan cikin dare ce to a tashi kuma. Fa mashaitu wa qabaitu sha'ani, sai na tafi na je na kare na biya buƙata ta. Wa qabaltu, sai na dawo ila rahli zuwa ga jama'ata. Fa idza iqdi in qata, to lokacin sai na tadda abin wuya na ya abin nan ya tsinke. Faraja'tu, sai na koma altamisu don in neme shi. Wa hamilu hawda ji, suka ɗauki hawda jina suka dora kan raƙumi, su masu kula da ni sai suka tafi. To shine tace wa kanat nisa'u khifafan, wato mata sun kasance wato abin nan sauƙaƙa suke, ba su da nauyi. Innama ya'kulna al-alqa, saboda abinci kaɗan suke ci, saboda haka ba su da nauyi. Wa shikenan, wa wajadtu, sai na tadda da na koma sai na tadda na tsinci na samu abin wuyan nan nawa. Wajitu, sai na dawo ba da masaru bayan sun tafi. Fajalasu, sai na zauna fi manzilin da zai kuntu fiya, inda a masaukina da nake a da. Wazannantu, sai na tsammaci annal qawma, su mutanen, sayafqiduna ni, za su in suka rasa ni, wato da su rasa ni, fa yarji'una ilayya, su dawo inda nake don su ɗauke ni. Fa galabatni aynaya, sai ido na rinjaye ni, fa nimtu, sai na yi barci. Wa kana Safwan, wato akwai wani bawan Allah ana kiran shi Safwan, qad arasa min wara'i jaysh fa adlaja, wato shi Safwan ɗin nan ana kiransa ma dawaki. Idan runduna na yaƙi suka yi gaba, shi baya yake zuwa saboda amanansa da jarumtakansa da amincinsa, wato duk kaya in ya fari kuma sai ya ɗaɗɗauka da kuma waɗansu abubuwa sai ya kawo. To shi wannan Safwan ɗin nan fara'a sawadu insanin na'imun, sai ya ga baki bakin mutum ina bacci. Fa arrafa ni, sai ya gane ni, hina ra'ani, lokacin da ya gani. Wa kana yarani qabla al-hijab, ya kasance dama yana gani na kamin Allah ya ce ai, kamin Allah ya saukar da kulle. Fastai qaztu, sai na farka bi istirja'ihi, saboda istirja'i da yake, hina Arafa ni, lokacin da ya gani, sai na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa kamartu wajhi bi jilbabi, sai na rufe fiskata da mayafina. Wato wallahi Aisha ta ce ina rantsuwa da Allah, ma kallimni bi kalmatin, bai mani magana da wata kalma ɗaya ba. Wala sami'tu minhu kalimatan, wallahi ban ji wata kalma daga gare shi ba, ghairu istirja'ihi, sai wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da yake faɗi. Har lokacin da ya zo ya kwantar da raƙumansa, ya durƙusar da raƙumansa, ya take kafafunta na gaba, ne kuma na hau. Da na hau, ina riƙe da raƙuman har ya kawo ni inda ainihin rundunar yaƙi suke. To a lokacin fa wanda ya halaka ya halaka. Shine Allah yake cewa li kulli imri'in minhum, kowane mutum daga cikin su yana da maktasaba, abin da ya sana'anta min al-ismin na zunubi. Wallazi ta na'am.
Tafiyan ta biyan bukatan nan bayan gida kenan ko?
Eh, to ta ce ta biya bukatanta, zai yi ta tafi ta bayan gida din kenan. Shine wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda ya shiga cikin gaba, ya shiga gaba cikin al'amarin, wato ya fara yaya ta magana, wani babban munafiki ne, Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda yake ta cutar manzon Allah ɗin nan, wanda da ya mutu manzon Allah ya zo ya masa sallah, Allah ce daga yau kai ƙara wa irinsu sallah, kafiri ne. To haka nan munafikai ke cikin addinin musulunci, kullum muna na maganganu ke ga shugabannin addinin din. Allah shi kiyaye mu. Sai kuma
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Laula me ya hana idza sami'tum, lokacin da kuka ji wannan magana, ya kun mu'minai, me ya hana sanda kuka ji wannan magana, zanna almu'minuna wal mu'minati bi anfusihim khairan, me ya hana jin wannan magana cewa ai Aisha ta yi zina, an kama abin da an ganta da Safwan, me ya hana lokacin mu'minai su zaton ai ya kamata ka tuna kai kanka, tuna ba za a iya yi ba, ballanta na Aisha, ka ce kai wannan abu ne kai da ban iya yi, ballanta na Aisha matar manzon Allah, ya sayyidina Abubakar, Ummul mu'minin, me ya hana su wannan zato na alheri ga kawunan su? Wato ana so kullum kai yi wa dan uwanka zaton alkhairi, kar ka yi wa dan uwanka zaton sharri. Wa qalu, me ya hana su ce hadha ifkun mubin, wannan kiran ƙarya ne wanda yake bayanan ne, su ce kai wannan ƙarya ne ba zai yiwu ba, me ya hana su faɗi haka? Na'am.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء.
Laula me ya hana jawo alaihi bi arba'ati shuhada, kawo shaidu huɗu akan cewa Safwan din ya kwana da Aisha, me ya hana su kawo shaidu huɗu akan wannan? Na'am.
فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
To tun da yayi ba su kawo shaidu huɗu ba akan wannan abin da suka yi da suka faɗi, fa ulaka, to irin waɗannan mutane inda Allah, a wajen Allah, humul kadibun, su ne makaryata in ji Allah. Na'am.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة.
Ba don falalar Allah gare ku da rahamarsa wanda ya yi muku a nan duniya da lahira ba,
لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
da azaba mai girma ya shafe ku cikin irin wannan al'amari da kuka kan ciki. Na'am.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا.
Na'am.
وهو عند الله عظيم.
Idan talaqawnahu bi asr da ya faru, munafikai da suka shiga cikin magana sai suna yada magana kawai, sai za su samu jama'a, kun sami ne faru kuwa? Kunji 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 kunji, wannan ya ɗauka ga wannan, wannan ya ɗauka ga wannan, wannan ya ɗauka ga wannan, sai ana fasin da magana kawai. Idan talaqawnahu, sannan kuke kakkarban magana nan da harsan ku, wato da harsunan ku, wata quluna, kuna faɗi kuma bi afakikum, da bakunan ku, kuna faɗin ma laysa lakum bihi ilmun, irin abin da ba ku da ilimi game da ni. Wa tahsabunahu hayna, kuna ganin wannan abin kaman wato walakantacce ne, la ithma fihi, bi laifi a ciki, wa huwa inda Allah azim, hali a wurin Allah babban magana ce, babban laifi ne, domin shiga cikin mutuncin mutum ne, ba kuma da haƙƙinsa ba. Na'am.
ولولا إن سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Laula me ya hana idza sami'tum, sannan kuka ji wannan magana, qultum, me ya hana ku ce ma ya kuna baya dacewa gare mu an na takatamu bi hada, mu faɗi irin wannan magana. Sai haka me hana ku ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, hada buhtanun azim, wannan kiran ƙarya ne mai girma. Me ya hana ku faɗi haka? Sai ku ɗauka magana, wani faɗa wannan, wani faɗa wannan.
Na'am.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Shine ya ce ya'izukumullahu, Allah ina muku wa'azi, ina muku gargaɗi, yanhakum, yana hana ku, an ta'udu li misli, kada ku ƙara aikata irin wannan aiki abadan, har abada, kada ku ƙara shiga cikin mutuncin mutane irin wannan. In kuntum mu'minin, har in kun mu'minin na gaskiya, to daga yau ya yare ku sake shiga cikin irin wannan magana. Na'am.
ويبين الله لكم الآيات.
Allah yana bayyana muku ayoyinsa ne daki daki don ku zauna lafiya.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne kuma mai hikima ne. Na'am.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
To akwai waɗansu mutane sun zaman su kawai sun ce su musulmi ne, suna cikin musulmi, ana komai na addini da su. Allah Allah suke yi su je wani ɗan kuskure kankani akan wani mai mutunci wanda Allah ya tsare masa mutuncinsa, su shiga cikin mutuncin nan su yi ta masa sharri, sai sun ga sun kada shi, sun bata masa kai. Shine Allah ya cewa innal ladina yuhibbuna, haqiqa waɗanda suke son an tashi alfahishatu, wato alfasha ta ɗaiɗaita ta watsu, fil ladina amanu, ga cikin waɗanda suka yi imani, lahum azabun alim, suna da wata azaba da fi duniya, a nan duniya, wal akhirati, da kuma lahira. Wallahu ya'lamu, Allah ya sani, wa antum la ya'lamun, ku ne ba ku sani ba. Na'am.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Laula fadlullahi, ba dan fadlan Allah alaikum gare ku ba, ayyuhal usul, ya ku waɗannan mutane, wa rahmatuhu, ba don rahmar Allah gare shi ba da ya muku ba, inna Allaha ra'ufur wa inna Allaha ra'ufur rahim.
وأن الله رؤوف رحيم.
Wa anna Allaha ra'ufur rahim, dai Allah mai ra'uf, wato mai tsayawa, mai ra'uf wato mai tausayi ne, rahim kuma mai jin kai.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Wato ba don Allah ra'ufur rahim ba ne, da Allah ya kawo muku azaba, ya gaggauta ya muku azaba. Shine kuma yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan, domin
ومن يتبع خطوات الشيطان
domin mutum yayi magana akan irin abin da shi bai sani ba na shiga cikin mutuncin wani, bin hanyar shaytan ne. Shine yake cewa wa man yattabi khutuwati shaytan, wanda ya bi hanyoyin shaytan,
فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
to ya san fa cewa shi shaytan ya amuru, yana umarni, bil fasha'i, da mugun aiki, bil fasha'i, da alfasha, alqabihun, mumuna, wal munkarin, da abin ki ga shari'a, aikin shaytan kenan. Na'am.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Wala fadlullahi, ba dan falalan Allah alaikum a gare ku, wa rahmatuhu, da rahmansa da ya muku ba, ma zaka minkum min ahadin abada, ba wani mutum ɗaya daga cikin ku da zai tsarkaka, kowa mai laifi ne kuma. In an binciki mutum
ولكن الله يزكي من يشاء.
wato in aka binciki mutum za ta rashi ma mai laifi ne da laifin da yake yi. Shine Allah yake cewa walakin Allah yuzakki man yasha, Allah shine yake tsarkake wanda yake so. Na'am.
والله سميع عليم.
Allah mai ji ne kuma masani.
ولا يأتل أولي الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله.
Wa mithlu hadhihi al-qissa, misalin irin wannan kissa, yumkin, yana yiwuwa, an taqa, wato abin ya faru, fi kulli hinin wa makanin, a kowane wuri kuma a kowane irin lokaci, ko kuwa ne ba sai a wancan lokacin ba. Wa yumkin, kuma haka ina faruwa, an tasabbaba qata'i ba'd al-manafi'i bayna al-qadhif wa ahlihi. Ina yiwuwa irin wannan abin, kana tare da mutum, kana taimaka masa, kana masa alheri, sai ka ji ya shiga cikin mutuncin wani babban mutum wanda kake ganin girmansa, wanda yake mai addini ne, ba zai maka daɗi ba. Har za ta yi in kana masa alheri sai ka zo ka fasa. Don me? Don ya je ya shiga cikin mutuncin masu, ya shiga cikin mutuncin wasu mutane ba kuma da haƙƙinsu ba. To irin wannan ya faru ga Abubakar. Domin yadda abin ya faru shine misal ma hasala fi Abi Bakr, yadda abin ya faru ga Abubakar sahibin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake abokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa walidi Aisha, kuma shine mahaifin Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anhuma, yadda Allah tabbata gare su. Sai Abubakar ya yi rantsuwa da ya ji wannan magana, sai ya rantsuwa, idh halafa, sai ya rantsuwa Allah yunfika ala Mista, sai ya ce daga yau ba zai ƙara bai Mista komai ba. Wa huwa Ibnu khalatihi, shi Mista ɗin nan kuma dan kanwar uwansa ce, a sai dan innansa ce. Wa huwa miskini, shi miskini ne, muhajirin, wanda ya hijira, badariyun, kuma ya yaƙin Badar. Saboda mai lima khaba fil ifki, saboda ya fada cikin wannan hadisi, wannan magana ta ƙarya. Ba da an kana yafi alai, bayan da yana ciyar da shi, yana masa alheri. Wa nasu min sahaba, haka nan ma wasu jama'a daga cikin sahabbai suka yi rantsuwa cewa daga yau waɗannan mutane guda huɗu ɗin nan ba za su ƙara ba su wani abu ba. Aksamu Allah ya tasaddaqu ala man takallama bi shay'in min al-ifki, duk mutumin da aka ji ya faɗi wannan magana, ya yarda har ya faɗi, to ba za a ƙara masa wani alheri ba.
Nabbaha Allah, sai Allah ya faɗakar da mutane, annan nafsal karima, ya ce rai mai girma mai daraja, tafu an man zalamaha, in aka cuce ta tana yafewa, wa ajruha ala Allah, ladanta na wajen Allah. Sai Allah ya ce wala ya'ti li ulul fadli, ma abuta falala, masu abu da masu hannu da shuni daga cikin ku, wato kada su yi rantsuwa wa sa'ati, wato amin, wala ya'ti li ulul fadli, ma abuta daraja daga cikin ku, wasi'atin da masu hannu da shuni daga cikin ku, kada su yi rantsuwa an yi wutu ulul qurba, cewa ba za su baiwa ma'abuta kusanci da wato ma'abuta kusanta tsakaninsu da su wani abu ba, domin sun fara cikin wannan, kada su yi haka. Wal masakin, kar su yi rantsuwa cewa ba za su baiwa miskinai wani abu ba don sun ga sun fara cikin wannan magana. Wal muhajirin, kar su yi rantsuwa cewa ba za su baiwa muhajir wato komai ba, ba za su musu wani alheri ba, fi sabilillah, don daga kalmar Allah, kar su yi haka. Fala yaqta'u a'malahum alkhairiyya, kada su yanke ayyukansu na alkhairi nahwa man zalamahum, ga mutumin da ya cuce su. Idan wani ya cuce ka, in kana masa wani alheri kada ka fasa kayi, idan lam yakunu ya'maluna ha illa lillahi, tunda ba don kowa kake yi ba, kana yi don Allah ne. Wa fi rafi kalimatillahi, kuma kana yi ne don daga kalman Allah, bi musa'adati ahlillah, don taimakon mutanen Allah, almuhajirin, wato su ne muhajirai, alfuqara, wanda yake matalauta, wato wal ya'fu anhu, wato
وليعفوا وليصفحوا.
Ayi musu afuwa, wato a yafe musu kenan, wal yasfahu, a kauda kai, wato ai kaman abin wato bai faru ba. Na'am.
ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟
Sai Allah ya ce ai kuma kuna wa Allah laifi, ala tuhibbuna, shin ba ku so kun an yaghfira Allahu lakum, Allah ya gafarta muku?
والله غفور رحيم.
Alhali Allah mai gafara ne kuma rahimun mai jin kai. Wala ma sami Abubakar radiyallahu anhu zalika, lokacin da Abubakar ya ji wannan magana idan Allah tabbata gare shi, kala sai ya ce bala ana uhibbu an yaghfira Allahu li, ina so Allah ya gafarta mini. Wa arja ila Mista, sai kuma ina wa Mista alkhairi ma kana yunfiqu alaihi, irin abin da ya saba ya masa da. Wa hakaza baqil mu'minin, haka nan sauran mu'minai raja'u, sun koma amma azamu alaihi, cikin irin abin da suka yi ne cewa da ba za su yi ba, sun koma kuma suna yi. Na'am.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة.
Innal ladina yarmuna al-musanata, haqiqa waɗanda suke jifan mata kamammu cewa sun yi zina, alhali ko ba su yi ba, alghafilat, waɗanda ba su san komai ba game da sha'anin zinan, ake jifan cewa sun yi zina, mu'minatin kuma mu'minai sun imani da Allah da manzon Allah, duk da aka jefe su cewa ai mazinata ne ba tare da an kama su da shaidu huɗu ba, masu faɗin hakan nan lu'inu fid dunya wal akhirah, an tsine musu albarka a nan duniya da lahira, walahum azabun
ولهم عذاب عظيم.
suna da azaba mai girma a wajen Allah.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم، يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Yaushe za musu azaban nan? Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranan da ainihin harshen su zai ba da shaida a kansu, wa aidihim, hannayensu za su ba da shaida a kansu, wa arjulihim, sawun kafafunsu za su ba da shaida a kansu. Harshe ya ce da ni aka yi magana, hannu ce da ni aka kama ta, kafa ce da ni aka je wajen, azzakari ce da ni aka yi. Za su ba da shaida bima kanu ya'malun, game da abin da suka zan suna aikatawa a zaman su na duniya. Na'am.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق.
Wannan ranar Allah zai cika musu ainihin wato sakayyansu na gaskiya a lokacin.
ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Wa ya'lamun, za su san anna Allah, haqiqa Allah, huwal haqqul mubin, shine gaskiya wanda yake bayyananne.
الخبيثات للخبيثين.
Sai Allah ya shirya wasu mutane kuma don wasu. Allah ya ce alkabithatu lil kabithin, miyagun mata mazinata to ba su dace da auren kowa ba, lil kabithin, Allah ya tanade su ne domin miyagun maza ƴan uwansu. Akwai mazinata fasikai a shararu ƴan uwansu, saboda haka in suka tashi yin wani abu kowa ya san inda ya nufa kike. Saboda haka kabitha kuma lil kabithin, miyagun kalmomi, miyagun maganganu ba sa fita daga bakin kowa sai bakin mugun mutum. Kullum in ka ji mugun magana ya fito daga wajen mutum, shi ma mugun ne. Mutumin ƙwarai alheri kullum ake ji a bakinsa. Har in ka ji wani mugun magana na cin mutum wani ko yin wani abu, maganganun munana, shi ma mugu ne. Na'am.
والخبيثون للخبيثات.
Miyagu kuma daga cikin maza, wato Allah ya tanade su na lil kabita saboda miyagu daga cikin mata. A sai wato in ka ji mutum na mugun magana, shi ma mugu ne. Na'am.
والطيبات للطيبين.
Tsarkaka daga cikin mata Allah ya tanade su ne saboda tsarkakan maza waɗanda suke kamammu, masu mutunci, masu addini, waɗanda suke ba sa zina, Allah ya tanade su ne saboda ƴan uwansu. Na'am.
والطيبون للطيبات.
Haka nan tsarkaka daga cikin maza da tayyibat na tsarkaka ne daga cikin mata, Allah ya ajiye musu ne waɗannan.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Waɗannan kan wato masu barranta ne ruwan su mai ma yakun daga irin abubuwa da ake faɗi ɗin nan.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Lahum magfiratun, suna da wata irin gafara wajen Allah, wa rizqun karim, da kuma ainihin arziki mai girma. Wa minhum Aisha, daga cikin tsarkaka daga cikin mata ɗin nan akwai Aisha. Wa hiya atayyibu tayyibati, ita ce mafi tsarkin masu tsarki. Idan aka tara Allah, tunda Allah ya zaɓe ta ya tayyibi tayyibin, saboda mafi tsarkin masu tsarki na cikin maza shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa binti atayyibun nisa, atayyibun nisa, ita kuma yar mafi tsarki daga cikin, wa binti atayyibun nasi, ita ce mafi, wa binti atayyibun nasi, ita ce yar mafi tsarki daga cikin mutane kuma ba'da rusul, bayan manzanni alaihi salam. Wa khairatu khairul qurun shine Abubakar Siddiq. Fala yaliqu biha illa atyabul kalam, ba abin da ya dace ga Aisha sai magana mafi tsarki, wa atyabul amal, da kuma aiki mafi tsarki, ba zina ba. Wa kadhalika Safwan, haka nan ma Safwan shi ma da waki ɗin nan, Ibnu Mu'tal as-Salami, wa kana sahibu saqati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li shaja'ati, saboda jarumtakansa, wa amanatihi, da amanansa, aka bashi ma dawaki. Ba irin ma dawaki na gagal kuwa fa. To a sai ma daki haka yake, shine ne ma daki ko ma daki ga yadda yake. Wa kana idza rahala an, wa idan mutane suka tashi, kama yusalli, sai tashi kama sallah, thumma tabahum, sannan sai ya bi su. Fama saqata minhum, duk irin abin da ya faɗi na kayan su, hamalhu, sai ya ɗauka, hatta ya yati bihi ashaba, sai ya zo wa masu shi da shi. Fala yaliqu bihi, ka irin wannan mutum ba abin da ya dace da shi illa tayyibu min al-kalam, sai tsarkakakkiya daga cikin magana, wala ake kuma mai tsarki ne. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Lamma fasala ta'ala wajir an zina, bayan da Allah ya magana akan, ya tsawa akan zina daki daki, ya tsawa akan jifan kamammu shari'a, wato waɗanda ba su suka tsare kansu ba sa zina, ya tsawa akan kar a jefe su cewa sun yi zinan. Shari'a sai ci gaba kuma fi tafsirin zawajir amma asa amma asahu an yu'addi ilayhi min mukhalafati rijali bi nisa'i. Ga wani abin da ke kawo kutantar namiji har azinin kuma ya shigo, Allah ya zo ya tsawa akai. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka imani, la tadkhulu buyutan, kada ku shiga wasu gidaje, gairu buyutikum, in ba gidajen ku ba ne, hatta tastanisu, sai kun isti'nasi, hatta tastanisu ai hatta tasta'zinu, sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, sai kun yi sallama ga mutanen gida. Idan ka zaka shiga gidan mutum, ko gidan abokinka ne, ko gidan wani dan uwanka ne wanda kuka uwa ɗaya uba ɗaya, ko gidan kowa ne ma, in ka zo zaka shiga gidan, wato kada zuwa kurun ai gidan abokina ne ka dora kai, gida ya zama kaman gidan giya, kowane ƙato ya shigo gidan da zuwa ya dora kai cikin ɗaki, kan gado ne kurun ba zai zauna ba. Kaga wannan gida ya zama gidan giya kenan, Allah shi kiyaye, ba gidan musulunci ba ne. Saboda haka idan kana so ka shiga cikin gidan wani ko da abokinka ne, in musulunci kuke yi, da zuwa tukun sai ka yi sallama, sai ka ce assalamu alaikum, kaɗan dakata kaɗan, sannan ka ƙara assalamu alaikum, ka dakata kaɗan, in ka ji shiru ka sake ƙarawa assalamu alaikum. Idan aka amsa aka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, to ba ɗura kai za ka yi ba cikin gidan, sai ka tsaya tukun a bakin ƙofar gidan. Kuma sannan kake sallama nan ba kana leƙawa kana sallama ba, a'a, sai ka tsaya tukun. Idan aka amsa kuma ba za ka ɗura kai a cikin gidan ba. Idan ka so ka shiga sai ka ce a'a kulu in shigo. Idan aka ce a'a ka dakata, to ka dakata na ce dakata mana kaɗan don Allah, to dakata nan tukun, don baka sani ba ya shirya abincinsa mai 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 lafiya yana ci, bai shirya da kai ba. Kaga san da kai sallama nan ya ce dakata, bai gama ci abincin ba, ya cire hannu ya wanke, ya cire ya wanke hannu, ya kifa abincinsa ya tura gindin gado ko sai ya ce to bismillah kuma shigo. Don mutum a cikin gidansa dole ya sake. Akwai mutumin da in ka je ka gan shi a cikin gidansa, inda za a gwada maka hotonsa yadda yake a gidansa, sai ka ce wai wai ne. Saboda gidansa ne dole sai kaga ba daidai ba, ka zo ka auka cikin kurun ba tare da kai sallama ba. Cikin gida kenan, ba cikin ɗakin mutum. Wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, jatuma ta ba ta da lafiya kuma ni ke jinyanta, shin yanzu in na fita don wani buƙata zan shigo sai na yi sallama? Ya ce kana so in ka shigo ganta tsirara? Sai ya ce ashi to kai sallama. Saboda haka tilas ne kawai sai an yi sallama, kuma sai an ba da izini. Kuskure ne mutum wai don ya aure mace kyakkyawa ya je ya ɗauko abokinsa a shiga cikin gida, a je a kawo abinci, matan kuma tana girmawa, wai shi ya aure kyakkyawa mace. Wannan ba musulunci ba ne. Kadda fa wata rana ku rabu ya je aure ta kace wane ya ci amana, bai ci amana ba. A to kun rabu so kake ta zauna ka ta aure?
Kai ka kawo shi ya zo ya gani, ko kuwa ne? Saboda haka Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku suka yi imani, la tadkhulu buyutan, kada ku shiga wasu gidaje, ghairu buyutikum, in ba gidajen ku ba ne, in ba gidan ku ba ne, hatta tasta'anisu, sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, sai kun yi sallama ga mutanen gida.
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah ya ce zalikum, yin haka nan, khairun lakum, shi yafi alkhairi gare ku daga shiga cikin gida babu izini. Allah yana gaya muku waɗannan abubuwa ne la'allakum tadhakkarun, la'allakum ayi tunani. Na'am.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
To in ka zo kai sallama sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ba an sa maka baka ji kowa ba, sai ka koma da baya, bakinka alaikum ko sai ka koma abinka da baya. Kuma kana ga laifin mutumin ka ce ka zo kai sallama bai wulaƙanta, ya wulaƙanta ka, a'a. Shine yake cewa fa in lam tajidu fiha, idan muku tadda mutum ɗaya ba ciki wanda zai muku izini ku shigo ba, fala tadkhuluha, kada ku shiga cikin gidan nan hatta yu'zana lakum, har sai an yi muku izini tukun. Kuma idan aka zo aka yi sallama, matan aure za ta amsa, amma ba yadda wani zai ji ba. Aka zo aka yi sallama ba kowa gidan sai matan aure, assalamu alaikum, tana nan sai ta amsa wa alaikum assalam wa rahmatullah. Shi bai ji ba fa, amma ta amsa. Kar ta amsa da sauti ya ji, don sautin ta muryar matan aure al'aura ne, muryanta al'aura ne, tsiraici ne. Saboda haka kada ta amsa yadda wani zai ji, don murya kurun wani in ya ji muryar mace kawai sai ga ina ta shonta, har ma ya je mafarki da ita bai ganta ba. Gashi cikin gidajen rediyo wani murya mace kawai yake ji sai ya ta aika mata da wasiƙa, ina son ki. A sai murya kawai. Akwai waɗansu mutane, wato Allah ya halicci wani abu, zaka tarar da mutum baka taɓa ganin shi ba, baka taɓa sanin shi ba, rana ɗaya in ka gan shi sai ka ji kana son shi. Wani kuma baka ma taɓa ganin shi ba, muryarsa kawai kake ji sai ka ji Allah ya sa maka son shi. In yana magana baka so ya bari, in kuma ka gan shi baka gajiya da kallon sa. Zaka tarar wani kuma ba abin da ya maka, ina taimakon ka ma sai ka ji zuciyanka ne kawai ba son shi. In ka gan shi, oh Lord, wannan me ya kawo shi nan? To saboda haka sautin mace al'aura ne. Shi yasa aka ce mata in za su yi sallama, iqama in za su yi, su yi shi ɓoye, saboda sautin su al'aura ne. A sai matan da take daga murya a gidan miji ake ji muryanta a waje, Allah ya la'ance ta. Na'am.
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم.
To da kuka yi sallama kuma yanzu sai aka ce ku ko wane wane da Allah ko matu yayi mana. Fa in qila lakum irji'u ko wa in qila lakum irji'u, in aka ce muku ku koma, farji'u, to ku koma, ku koma din, huwa azka lakum, wannan shi fi alkhairi gare ku. Na'am.
والله بما تعملون عليم.
Ubangiji masani ne game da abin da kuke aikata, min ad-dukuli bi ghairi izni, na shiga cikin gidajen mutane babu salama, babu neman izini, da daren ai gidan babana ne, gidan wana ne wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, gidan abokina ne, gidan kawuna ne, gidan malamina ne. To shiga gidaje da kuke yi nan, ko da mutumin bai muku izini, Allah bai muku izini ba, Allah zai kama ku. Akwai masu cewa ai na masa izini shiga gidana, to ko kai masa izini, Allah bai masa izini ba. Domin akwai wani makaho sunansa Abdullahi bin Ummu Maktum, makaho ne, zai shigo cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ga mata shi, matan sai ce kowa ya shiga, ta shiga ɗakin ta. Haka ake yi idan wani zai shigo cikin gida inda matan aure, sai a ce matan auren kowa ta shiga ɗakin ta. Kar ka taɓa yarda da wani abokin ka wai zai samu matanka ana hira, wallahi kar ka taɓa yarda. Balala masu kwaso abokanai su kawo, a kawo abinci kuma ana shi ana hira, ya kike iya miya ba, ina ruwan da matan wani da iya miya ba. To haka ake yi. Manzo Allah ya ce duk su shiga ɗaki, suka shiga ɗaki. Da ya zo suka gama magana su manzo Allah, manzo Allah ya raka shi. Da ya dawo sai Aisha ta ce ya Rasulullah, ka ce mu shiga ɗaki, wannan ai makaho ne baya ganin mu. Yace eh, makaho ne baya ganin ku, amma ai ku kuna ganin sa. Saboda haka ko kai ma wani izini, ai na yadda ya zo shiga gidana, Allah bai maka izini ba. Kuma Allah ba zai kama ka da abin da kai cikin rashin sani ba. Yanzu tunda ka sani, in ka ci gaba da yi, Allah zai kama ka. Na'am.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم.
Sai Allah ya ce laisa alaikum junahun, babu gare ku an tadkhulu buyutan, ku shiga wasu gidaje ghairu maskunati, amma wanda ba zama ake a gidan ba, fiha mata'un lakum, akwai kayan amfanin ku ciki, wa ko sto ne haka nan akuna zuba kaya ciki, ga mai gadi, ba laifin ka zo ka shiga ba sai kai sallama ba. Na'am.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Wallahu ya'lamu ma tubdun, Ubangiji ya san abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumun, Allah ya san abin da kuke ɓoye.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم.
Allah ya ce qul lil mu'minina, ka ga mu'mine maza ya Muhammad, yaghuddu min absarihim, su rintse idan dunan su in sun ga matan wani ko sun ga abin haram, abin da bai dace a kalle shi ba, sai kuma ka rufe idon ka saka ka kasa, ka tsaya kuma kana ta kallo ba ba haka nan. In
ويحفظوا فروجهم.
Sannan kuma su tsare farjojin su kar su yi zina.
ذلك أزكى لهم.
Yin haka shine yafi alkhairi gare su.
إن الله خبير بما يصنعون.
Allah masani ne da abin da suke aikatawa.
وقل للمؤمنات.
Ka gaya mumine kuma mata, bayan ka gaya wa maza kuma gaya wa mata, don mumine cikin su su ma.
يغضضن من أبصارهن.
Su rintse idan dunan su kar su tsaya suna kura ido mazajen mutane.
ويحفظن فروجهن.
Su tsare farajojin su kar su yi zina.
ولا يبدين زينتهن.
Kada matan aure ta yi ado ta nuna wa kowa.
إلا ما ظهر منها.
Sai fa irin abin da ya bayyana daga cikin adon nan. Ba a so matan, wato matan aure, matan aure ba a so a ga komai a jikinta kawai sai fiska sai tafin hannu shikenan. Shi ma fiska in ba zai kawo fitina ba, inda fitina ta rufe fiskan gaba ɗaya, sai ta bar dan wurin kurun cikin zani tana kallon hanya. Ba ma matan aure ba, hatta in kana ya budurwa tana cikin gidanka, Allah ya ce ta yi lullubi, ta yi lullubi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Yace ya ayyuhan nabiyyu, ya annabi, qul li azwajika, faɗa wa matekunka, banatika, faɗa wa ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minin, faɗa wa matan mu'minai, in za su fita su yi lullubi. Faɗa wa matanka, faɗa wa ƴaƴanka. In an faɗa wa matan annabi, haka ma matan mu'minai da kuma matan sauran musulmi duka. Saboda haka tilas ne kawai ƴaƴan Ahlus sunna, inda Ahlus sunna ne na gaskiya, da ganin su turun a gane cewa wannan ƴaƴan Ahlus sunna a su da lullubi. Ko ce fa ne za su kora su wani wuri a gansu da lullubi kawai, na ke gane wannan ƴaƴan Ahlus sunna ne. Amma a kasa gane tsakanin ƴaƴan Ahlus sunna da ƴaƴan mushrikai ko da ƴaƴan arna, ba a ganewa tsakanin matan aure da matan arna, babu dan gidan kenan a yi haka kashi. Kaga wannan ya gwada fasika ce, ba ma auren ya ta ba, da wani abin da ya dame ta daban. Wa alaikum salam.
Malam, tun suna lulluɓe sai mata, ya za a gane wai budurwa na neman su?
Ka so ka aure budurwa ne? Ya ce wato idan 'yan mata suna lullubi, ya za a gane budurwa a jihar ne? Za ka gane mana. Gane budurwa ya da wahala.
ويضربن بخمرهن على جيوبهن.
Sannan su sanya riga, bayan su sanya riga mayafinsu kuma su jefa shi akan rigar su yi lullubi. Na'am.
ولا يبدي ويضربن بخمرهن على جيوبهن.
Na'am.
ولا يبدين زينتهن.
Kada matan aure ta yadda ta yi ado ta nuna wani mutum daban sai wa?
إلا لبعولتهن.
Sai fa in mazajen su ne kawai.
أو آبائهن.
Ko kuma iyayensu ne.
أو أبناء بعولتهن.
Ko kuma ƴaƴan mazajen su ne.
أو إخوانهن.
Ko kuma ƴan uwansu ne.
أو بني إخوانهن.
Ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu ne.
أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن.
Ko kuma ƴan uwansu ne.
أو بني إخوانهن.
Ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu ne.
أو بني أخواتهن.
Ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu ne mata.
أو نسائهن.
Ko kuma matan su ne.
أو ما ملكت أيمانهن.
Ko kuma irin abin da damar su ta mallaka ne.
أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Sai kuma irin yaran gida ɗin na waɗanda suke tsofaffi ne, suna hidima a gida, tsofaffi ba su da sha'awan mata. To irin waɗannan ba laifi don mata ta ado, wato don ya shigo ya gani ba laifi. Amma tsoho fa tukutuku wanda yake bai da sha'awa, azzakarin sa ma bai motsi, bai da kuma sha'awa. Kada ka je ka ɗauko yaro saboda ai yaro na ne, ka tura shi je ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan. Wannan wata ran ya je wani abu kai ka jawo kanka. Eh wallahi, eh don mutum sani ba Allah ba zai kama shi ba, amma ran da ya sani ya ci gaba da yi, to yana wa Allah fito na fito kenan.
أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Sai ko kuma yara ne, wato awul tifli ko kuma yaro ne, alladhina, irin yara ne, alladhina lam yazharu ala aurati nisa, waɗanda ba su fara sanin mata ba. To wannan babu laifi don ai ado ko sun gani ba komai wannan. Na'am.
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم.
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Wala yadribna bi arjulihinna, ba za su buga kafansu ba, li yulama, domin a san ma yakfina, abin da suka ɓoye, min zinatihinna, na adon su. Domin a jahiliya an suka yi ado sukan sa munduwa a kafa. To munduwa nan an zo an ga maza kuma sai ka buga kafa domin ina ƙwace ƙwace ƙwace, kuma a ce a san mace na wucewa. Kamar yanzu kaga wata mata ta yi ado za ta fita, sai ta sa turare kuma. To wannan ya gwada cewa fasika ce, ba ta sa don mijin ba ne.
Tana sa silifar ma ya dinga.
Eh, kwata sa silifa daga pa pa, ce kai, wannan fa bazaura ce. Eh, ko ana tun ana cin cin kas kas kas. Eh, ana cin cin ba kas kas.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Sai ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun, ya ku mu'mine, ku tuba ga Allah gaba ɗayan ku, la'allakum tuflihun, la'alla kwa rambanta a wajen Allah, kwa samu babban rabo.
وأنكحوا الأيام منكم.
To Allah ya jiya kuma yana magana da waliyan mata. Duk mutumin da ya san akwai budurwa a gabansa ta isa aure, ko akwai bazaura a gabansa, to maza maza ya kai ta gidan miji. Allah ya ce wa anki kulla ya ma minkum, ku aurar da ainihin wato gwagware gwauraye daga cikin ku.
والصالحين من عبادكم.
Wato ƴaƴan ku, abin nan, ƴan mata ko kuma zaurawa, wato ku ƙoƙari ku yi musu aure. In an ce wato layama jamu, wato taron abin nan gwagware kenan. Wa hiya man laysa laha zawjun, duk matan da bata da miji gwauruwa ce. Bikiran kanat aw sayiban, shin budurwa ce ko bazaura, gwauruwa ce. Haka nan ma wa man laysa lahu zawjun, haka nan duk mutumin da ba ya da mata shi ma gwauro ne. An nan ba gwauro ko ɗaya ko?
Ko kuka fi yawa.
Eh?
Ko kuka fi yawa gauraye.
Da gauraye? To tuzuru ba. Me bambanci? A'a, bambanci tsakanin goro da tuzuru. Me ne tuzuru? Malam, haka ne, kai ne Bahaushe.
Haka ne.
والصالحين من عبادكم.
Ku aurar da na kware daga cikin bayinku, in kuna da kuyanga kun san kamemmiya ce, kuma ta aure.
وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Sai ce wa salihin, da kuma na kware, min ibadikum, daga cikin bayinku, wato mazaje kenan, wa imaikum, da kuma kuyanginku, in yakunu fuqara, in har waɗanda kuke so ku aura, kar wani ya zo yana neman dan yarka ka ce wannan mai yake da shi, wannan talaka. Ya shi ina ya je yar yana jiran mai kuɗi ne ya fito. Yan an zo an taba ce tana karatu, don bai ga wani mai kuɗi ya fito ba? Da wani mai kuɗi ya fito sai ta fasa karatu. Zai ya fito mai arziki ne, mai kuɗi ya fito ya aure ta yau, gobe sai ya zama Yohana gwamnan Gongola na da. Ba mulki, ba gwamna, ba soja, ba mutunci. Shi ne ina yiwa kuma ta aure talakan zube da komi, an jima kawai sai ga ya faro Marsidi kawai. Eh, ka gan shi kawai da benaye da abin nan, gashi nan Allah ya bashi arziki lokaci guda. Saboda mutum mace ce da ciki ba a san abin da za ta haifa ba, mace da ciki ba a san abin da za ta haifa. Haka mutum yake, lokacin da Allah ya ɗauka zaka sha wahala na talaucin nan sai ka sha. In Allah ya yaye lokacin da an zo an ganka sai ta mamaki. Saboda haka wanda Allah shi zai arziki, akwai ai masu arziki nan, ai ba lokaci guda suka tashi da arzikin ba, sun yi zama na talauci cikin wani lokaci. A sai mai kuɗin da yake wulaƙanta mutane saboda talaucin su wawa ne. Allah na iya ƙwace kuɗin ya dawo da mai abinci kuma a hannunsa, ba sabon abu ba ne. Saboda haka kar ku ce a wani da yake da manta me zai bata ta ci, ai bai da kaza, ai bai da kaza. Shine Allah ke cewa in yakunu fuqara, in kuna ganin su talakawa ne, sai Allah ya ce
يغنهم الله من فضله.
Allah zai wadata su min fadlihi, da ainihin falalansa in ya ga dama.
والله واسع عليم.
Allah mai yalwan falala ne ga bayansa, alimin kuma masani.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
To mutumin da baya da mata ga abin da ya kamata ya yi, wato ya kame kansa. Wal yastafifu alladhina la yajiduna nikahan, wal yastafifu alladhina la yajiduna nikahan, waɗanda suka nemi aure ba su samu ba, wato su kame. Ba su samu dukiyan aure ba, ba su samu halin yin aure ba, to su kame. Kar kuma su je a gansu gidan wance, a gansu gidan suna yawo kuma suna yawon zina, kar su yi haka na, su kame.
حتى يغنيهم الله من فضله.
Har Allah ya wadatar da su min fadlihi, daga baiwansa.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم.
Na'am.
فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
To sai Allah yake cewa wallazina yabtaguna alkitaba, ko kana da bayi, bayin nan Sai suka nemi wato ka abin nan ka karya musu fansa, ma'ana ka sa musu wani kuɗi za su biya, in suka biya sun zama 'ya'ya.